أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na kiwon lafiya, barkamu da sake saduwa a cikin shi da wannan shiri din. Kamar kullum, mai bamu lokacinsa wajen wayar mana da kai kan abin da ya shafi kiwon lafiya shine Dr. Hussein Magaji. Wannan karan ma gashi tare da mu. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To jama'a, barkanmu dai.
To masu kallon mu, in ana biye da mu a shirin da ya gabata, malam ya yi mana bayanai gamsassu kan abin da ya shafi motar nan ta ɗaukar marasa lafiya wacce muka fi sani da ambulance, wanda ya bayyana mana yadda take da ayyukanta da yadda da ya kamata ta kasance. To za mu ɗora daga inda muka tsaya ko kuma kan bayanin da ba a samu an yi a wancan lokacin ba saboda ƙwarewar lokaci. Dokta, za mu dawo kan dai abin da aka yi bayani a baya na abin da ya shafi ambulance.
Na'am.
Tambayar da za mu so mu fara da ita shine, ita wannan mota ta ɗaukar marasa lafiya wacce muka fi sani da ambulance, za ka ga kamar kala biyu ce. Akwai wacce take a asibiti, akwai kuma wacce za mu ganta wajen asibiti, kila kan hanya ko a wani station, za mu ce kenan kamar wata tasha, ko kuma asibitin tafi da gidanka irin na kan hanya ɗin nan akan masu jiran ko ta kwana dai. To me akwai bambanci tsakanin su waɗannan ambulance ɗin guda biyu, da mai bacci a asibiti da kuma wacce take akan hanya ko da yaushe?
To jama'a, assalamu alaikum. Watan kamar yadda aka sani, shi abu biyu ne a haɗe. Shi ita wannan ambulance wanda ake kira emergency service, kamar in ce wani ɓangare ne mai zaman kanshi abin da ya shafi harkar lafiya na tsarin da lafiya na ƙasa. Sannan haka shi ma asibiti ɓangare ne mai zaman kanshi, amma idan ka lura dukkansu suna ba da gudunmawa ne wurin lafiya.
Ceto rai. Haka ne.
To shi wannan ana kiran shi a turance pre hospital, watan ƙaramin hospital.
Shi wanne kenan?
Shi ita ambulance kenan.
Ta kan hanya ko kuwa?
Ta kan hanya kenan.
Haka.
Wanda yake ta asibiti kuma zaka ita mallakan asibiti ne. Zaka samu kowane asibiti yana da nashi ita wannan motan ta ambulance. Zaka kuma ita tana zama ne a cikin asibiti, sannan kuma a emergency na asibiti. Zaka ita ba tana fita tana yawo ba ne. Ita ta ayyukan ta ta'allaka ne a cikin asibitin, wata abin da ya shafi asibiti, za a ɗauki mara lafiya daga asibitin a kai shi wani wuri, ko kuma za su je su ɗauko wani mara lafiya.
To haka ne.
Yau wato su aikin zaka samu ya takaita ne a cikin asibiti.
Ma'ana an yi waya asibiti cewa ga wani mara lafiya, ita za ta je ta ɗauko, ba na kan hanya da za su ɗauko su kawo ba kenan.
Na'am. Na'am, ba na kan hanya ba ne. Ita zaka samu idan ta fita daga asibiti, misali za a ɗauki wani mara lafiya, an kira su za su je su ɗauko mara lafiya, ko wani abu ya faru a cikin asibitin, za a fitar da wani mara lafiya. So ita wannan mota ita ne za ta ɗauki mara lafiyan nan ta kai shi inda ya kamata. Misali yana kwance a asibiti ne, sai zama na asibitin da yake, misali asibiti ne na wani ɓangare na rashin lafiya na jiki, misali asibiti ne wanda ya shafi ciwon ciki, wanda ana duba mashi ciwon cikin shi ne.
Haka ne.
To a lokaci guda kuma misali sai wani abu ya faru da shi wanda ya shafi ba ciki ba ne, wato ya shafi abin da ya shafi kwakwalwan shi ne ko wani abu da haka ya faru.
Ko tsautsayi.
So kaga ana buƙata a ɗauke shi daga wannan asibitin a kai shi wani asibiti wanda yake na ƙwararru ne na wannan ɓarayin. So kaga ita wannan motar ta ɗauka ta wannan asibitin, ita na ta ɗauke shi.
To haka ne.
Wata cikin gaggawa ta ɗauke shi, ta sa ita wannan jiniya kamar yadda muka yi magana, ta ɗauke shi ta fita da shi. Wata za ga aikin ta ya ta'allaka ne a cikin asibiti, a wannan asibitin take. Ba zai yi misali idan ita wannan motar ta asibitin yara ba ne misali ya ta ɗauki, sai kuma ka ganta ta tafi asibitin, misali asibitin ido ko asibitin kunni ko asibitin wani ɓangare haka, ta tafi can kuma tana aiki. Za ka samu duk kowane asibiti akwai wannan ɓangare na ambulance, ana kiran shi a turanci ambulance unit. Wata ɓangare ne. Wasu asibitin ba su da ambulance unit, wasu asibitocin suna da ambulance unit, amma za ka samu dai akwai asibiti akwai emergency, amma emergency ɗin nan akwai ambulance.
To kuma ka ƙara karatun.
Eh, na'am, haka ne.
Akwai ambulance unit, shi kuma yana da bambanci kenan da ambulance wacce muke magana za ka yi ta asibiti kenan.
Na'am. Yawa, eh, akwai asibitocin da za ga sun faɗaɗa, misali asibitin sun ci gaba, kamar a ce babban asibiti, wata akwai emergency unit za ga asibiti, sannan kuma a emergency da ɓangaren emergency akwai kuma ambulance unit. Wata za ka samu cewa ambulance ba guda ɗaya ba ne. Wata ambulance za ka samu biyu, uku a wani asibitin. Su wa'annan asibitin za ka samu wannan ɓangaren kawai su aikin su kenan, ɗauko mara lafiya daga waje, fitar da mara lafiya, ko za a kai shi wani daga wannan asibitin zuwa wani asibiti, ko daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare.
Su ake kira da ambulance unit kenan.
Su daga an kira da ambulance unit kenan. Wato wasu kuma za ga ba su da wannan ɓangaren, watan sakamakon rashin wadatattun su wa'annan motocin da kuma ma'aikata na wannan ɓangaren. Abin za ka lura cewa a nan ɓangaren mutanen da suke aiki, ma'aikatan lafiya, kamar yadda ake kira a turance in aka ce human resource of health, watan ma'aikatan lafiya na ɓangaren lafiya wanda za ka same su, su ne abin da ya shafi likitoci, Nurse nurse da duk wani ma'aikaci da ya shafi na lafiya.
Haka. Eh.
So akwai kuma su wani ɓangaren na su na ambulance unit da zaka same su ma ƙwararru ne abin da ya shafi ɓangaren ambulance, wanda zaka samu cewa ana karatun shi shi ma.
Haka ne.
Kamar zaka samu cewa likita ko kuma ma'aikacin jinya, wato nurse kenan, ko wannan shi ma karatu yayi na wannan ɓangare abin da ya shafi jinya ɗin da yake yi, ko kuma likitanci, ko kuma ɓangaren ɗiban jini, ko ɓangaren magani haka da sauransu.
Haka ne. Eh, eh. Jinya ɗin da yake ko kuma likitanci.
To zaka samu cewa su kuma wannan 'yan ɓangaren ambulance su ma karatu suke yi, suna yin digiri na ɗaya, suna yin digiri na biyu.
Haka ne. To.
Wannan su kuma ɓangaren su shine na ambulance, wanda zaka samu cewa ita ɓangaren ambulance ta bambanta da cewa duk wanda aka ɗauko shi ambulance zaka samu ciwon shi ya sha bamban da kowanne.
Haka ne. To.
So zaka samu waɗanda suke aiki a wannan ɓangaren na ambulance unit din, zaka samu su ƙwararru ne, wata suna da ƙwarewa na koyan na aiki abin da ya shafi wannan ɓangaren na ambulance unit.
Haka ne. Eh. Eh. Kuma suna da bambanci da emergency kenan.
Su kuma suna da bambanci da emergency. Shi ma
Aikin nasu yana da bambanci kuma karatun yana da bambanci kenan.
karatun yana da bambanci, aikin nasu yana da bambanci.
To.
Wanda zaka samu cewa shi musamman akwai, kamar da muke magana, akwai ƙwarewa na ƙasashe da kuma ƙwarewa na wurin harkan karatu na lafiya din. Wato wasu ƙasashen zaka samu ba su da irin bambanci abin da ya shafi ƙwarewa a kowane fanni. Wato muna magana yanda asibiti ya kamata ya kasance ne, yanda ambulance ya kamata ya kasance.
Haka ne. Eh.
Ba kuma idan babu shi a wata ƙasa ko inda mutum yake ba sai ya ɗauka kuma babu shi ba ne kwata-kwata.
Gaskiya ne. Eh. Kwata-kwata. Eh.
Wata akwai, wata ya danganta da yanayin kiyayewa da kula da abin da ya ba shi wannan harkar lafiya din.
Haka ne.
To zaka samu cewa akwai shi ma wannan karatun da ake na shi wannan ɓangaren, kamar yadda akwai ɓangaren na emergency ɗin nan da shi ma ake karatun shi daban, wanda za ka shi ma ana yin na digiri na ɗaya, mun taɓa maganar shi akai, ana yin digiri na ɗaya da na biyu wanda ke shi ma akan wannan ɓangaren ne na emergency.
Haka ne. Mhm. Haka ne. Eh. Eh, ƙwarai. Ƙwarai, bayani ya gabata. Haka ne. Haka ne. Eh.
To haka akwai akan ɓangaren shi ma abin da ya shafi ambulance din, to shi ma ana yin wannan.
Ambulance. Mhm.
To zaka samu cewa ma'aikatan wannan din na ambulance din zaka samu sun kware abin da ya shafi kula da marasa lafiya wanda suka shafi an kawo su ambulance ɗin, ɗaukan sa ambulance ɗin. Saboda shi ɗaukan mutum a ambulance, sa shi a ambulance, kula da shi a ambulance ya sha bamban da kula da mara lafiya a cikin asibiti.
Eh. Eh.
Ya sha bamban da kula da mara lafiya wanda yake kwance a gadon asibiti ko an aje shi ne.
Gaskiya ne. Ko a emergency.
Na'am, ya sha bamban da wani abu. Saboda haka a kowane ɓangaren. So wasu asibitocin za ka suna da wannan. Wasu ƙasashen za ka samu da duk asibitin da suka gina, so akwai wannan ɓangarorin guda biyu.
Eh.
Akwai ɓangaren emergency din, akwai ɓangaren ambulance din unit din wanda yake su ma duk ma'aikata ne aka ɗauka daban.
To. Eh. To.
To za ka sami a kowane ɓangarorin, amma wasu asibitocin ko kuma wasu ƙasashen ba su rarraba wannan abubuwan, wanda sun ɗauki ma'aikatan na aiki asibiti su ɗauki ɓangarori ne wanda ya shafi wanda aka fi yawwa, wanda aka fi buƙata su ne likitocin da nurse nurse din, wato na jinya.
Haka ne. Haka ne. Eh. To. Eh. Emergency kawai. Na jinya.
Wato za ka samu hatta emergency ma za ka samu cewa ba ana ɗaukan wani suka karatu abin da ya shafi emergency ba ne.
Haka ne.
Wanda za ka samu cewa an dai ɗauki mutum ma'aikaci ne, misali ma'aikacin lafiya ne, nurse ne, to amma zai yi aiki a emergency.
Eh. Haka ne.
Amma za ka samu wasu ƙasashen ana ɗaukan ma'aikata suna ana karatu na digiri na ɗaya, na digiri na biyu, duk akan abin da ya shafi emergency.
Haka ne. Emergency.
Haka shi ma akan abin da ya shafi ambulance unit. To za ka samu cewa wannan ɓangaren su ma haka ne, an koyar da mutum duk karatun da ya kamata da abubuwan da ya kamata.
Haka ne. Eh. Haka ne.
To za ka samu aikin shi a wannan ɓangaren yake.
Eh. Mhm.
So an ko za a ɗauki kamar yadda ake ɗaukar ma'aikata a aiki, za a tambaye ka me ka karanta, kaza ne.
Eh. Eh. Haka ne.
Kaga abin da ka karanta a harkar lafiya shine za ka yi aiki a kai, abin da ka karanta a ɓangaren asibiti shine nan za a tura ka.
Haka ne.
So haka wanda ya karanci wannan ɓangaren, to shi ma nan ne za a tura shi, ne ya kamata a tura shi a yanda aikin asibiti yake a ƙa'ida, a yanda harkar lafiya take, ba a yanda ake yi a asibiti ba, a wasu asibitocin ba, ko kuma ko a wasu ƙasashen ba.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne. A wasu asibitoci ko wasu ƙasashe.
So ba yana nufin cewa kuma dan ana yi a ƙasashe ya zama cewa haka ba ne, amma abin da ya fi dacewa kenan a tsarin lafiya ta wanda yake an taimaka ma al'umma, kowane mara lafiya ya zo an san inda za a kai shi.
Haka ne. Haka ne.
To kaga su wannan ɓangaren ambulance abin da ya shafi asibiti kenan, kaga su ayyukan su kenan, suna aiki ne a asibitin su, suna ba da gudunmawa ne abin da ya shafi asibitin su, da shigan mara lafiya da ɗaukan mara lafiya da fitan shi, duk ayyukan ya ta'allaka ne a asibiti.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
To su kuma wa'innan kamar yadda muka yi magana wanda ya shafi su kuma wajen asibiti, watan bambancin aikin su wannan ambulance service na cikin asibiti da ambulance service na wajen asibiti.
Haka ne. Eh. Na cikin asibiti. Eh, da kuma ambulance unit shi wannan bayani ya gabata yanzu kenan su.
Yawwa, da ambulance unit kuma na cikin asibiti wanda yake shi kuma bayani ya gabata, wanda yake shi ɓangare ne daban a cikin asibiti.
Eh, haka. Haka ne.
Shi ne muka bayani wasu asibitoci suna da ɓangaren, wasu kuma ba su da shi.
Gaskiya ne.
Amma abin da tsarin asibiti ya kamata ya kasance shine akwai wani ɓangaren ambulance ɗin, shi ambulance unit ɗin ya kamata akwai shi.
Haka ne. Mhm. In dai za a gina asibiti ya kamata ya zama akwai.
To akwai kuma saboda ana yin karatun shi, amma wasu ƙasashen ba sa wannan karatun wanda ya shafi shi na ambulance ɗin, wanda za ka samu cewa duk wanda yake ɓangaren ƙwararre ne abin da ya shafi tafi da wannan ɓangare na ambulance na mara lafiya wanda aka ɗauko shi ambulance sauransu abubuwa kamar da muka yi magana.
Haka ne. Mhm. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To sai kuma ambulance na wajen asibiti wanda su kuma za ka iya ganin su kamar da kai magana, za ka ƙaramin asibiti ne tafi gidanka, wanda za ka samu cewa a manyan hanyoyi, wata amfanin su ne cewa su ba asibiti ne, ba asibiti asibiti ne amma ƙaramin asibiti wanda kamar ana kiran shi.
To. Mhm. Eh. Eh. To.
Pre hospital.
To.
Watan shi wani asibiti ne wanda yake ƙarami, wanda yake akan hanya, wanda zaka samu cewa shi wani ɓangarorin na ambulance, kamar yadda muka yi magana a wancan zaman namu, mun yi magana cewa su ma ɓangare na masu zaman kansu, kamar yadda ake ɗaukar ma'aikatan asibiti, su ma aka ɗauki ma'aikata ne, ma'aikata na ambulance amma na lafiya.
Kuma na free hospital.
Kuma na free hospital, wanda zaka samu cewa kamar yadda ma'aikatan asibiti idan ya tashi da safe, ina zai tafi? Wurin aikin shi asibiti. Kamar yadda muka sani, aikin asibiti awa 24 ne, cewa ba a barin wani awa da babu ma'aikacin lafiya a asibiti.
Balantana tafiya yajin aiki.
Balantana tafiya yajin aiki. To haka shi ma ɓangaren abin da ya shafi ita wannan ambulance da ake magana cewa ambulance service, ba wai motan ba kawai, ɓangaren su ma daban ne da suke amfani. Zaka samu cewa da suke aiki, zaka samu cewa su ma awa 24 ne. Akwai wanda zai zo ya aiki daga lokaci kaza zuwa wannan lokacin, wani ma ya zo ya canje shi. Saboda zaka samu idan in su tashi da safe, kowa ya san inda zai tafi. Ya san asibitin, ya san ɓangaren da zai je. Misali idan ka ɗauka, kamar misali mu ɗauka daga Abuja zuwa Kaduna ko daga Kaduna zuwa Kano, kaga ai manyan hanyoyi ne. To zaka samu cewa ko kuma duk hanyoyin da suke faɗin ƙasa, an kama ɗauke mu koma ƙasan mu, duk inda ka ɗauki hanyoyi, misali daga Zaria zuwa Sokoto ne, Kano zuwa Jigawa ne, ko ina ne, Jos ne, hanyar Jos ne.
Inda dai za a ga akwai inda za a ce babu gidaje, babu gari, Daji za a keta.
Babu gidaje. Na'am ham.
Haka ne.
Yawa, to irin wannan wurin zaka same su kuma a nan suke aikin su. Zaka samu cewa akan hanya an gina shi wannan ƙaramin asibitin. Shine muka yi magana a can wancan zaman mun cewa akwai likita a wannan wurin, sannan kuma akwai ma'aikatan lafiya wanda suke su ne ma'aikatan jinya. Akwai ɗakin shan magani da komai da komai da likitoci masu duba mara lafiya a wannan ɗakin nasu. To sannan akwai ambulance, sannan akwai ma'aikatan ambulance. Su kuma wannan ma'aikatan ambulance zaka samu cewa su kuma ma'aikatan ne wanda tun a karatun su, kamar yadda muka bayani, sun karanci abin da ya shafi wannan ɓangaren ne.
To, na ba da taimakon gaggawa.
Na ba da taimakon gaggawa amma na ambulance.
To.
To za ka samu cewa su karatun lafiyansu ya sun kware ne a wannan fannin. Duk da yake muna magana cewa fannin lafiya akwai ɓangare daban-daban na kwarewa.
Kwarai da gaske.
So su wannan kuma kwarewansu suka kenan akan wannan ambulance.
Bangaren ambulance.
Bangaren ambulance na. To shin za ga an gina wannan su asibitocin, aikin sa yana kan hanya ne, yana ba yana cikin asibiti ba ne, yana wajen asibiti.
Haka ne. Haka ne.
Saboda shi asibiti yana taimakawa ne wurin me? Wurin samun lafiyan al'umma, inda za a ringa kai mutane su rinka samun lafiya, rashin lafiya ko wani abu haka. To shi kuma wannan ambulance da muke magana, shi wannan asibitin da yake kan hanya, shi yana taimakawa na kan hanya, mutane masu tafiya kan hanya. Misali za ga an yi hatsari a kan hanya.
Kuma gashi tsakiyar daji. Kila ba kowa, eh.
Kuma gashi tsakiyar daji ne. Ba kuwa a wurin. So kaga suna buƙatar mai asibiti.
Gaskiya ne.
To ba ma inda suka yi, misali in zaka ɗauka kamar da muka kawo hanya Abuja zuwa Kano, wanda zaka samu cewa hanya Abuja zuwa Kano ko zuwa Kaduna, zaka samu akwai garuruwan da zaka samu garuruwa masu nisa ne tsakankanin garin. Zaka yi tafiya wani lokacin kusan kilomita ko 50 ko 40 ma baka ga asibiti ba.
Haka ne.
Sannan kuma kana buƙatar Ba ga gari ba a wurin.
Ko ba ka gari ba ma.
So kaga ana buƙatar me? Su wannan motocin.
Haka ne.
Ana buƙatar kuma wannan ɗan asibitin akan hanya, saboda akwai ka'ida na cewa idan kai tafiya daga kilomita kaza zuwa kaza, ya kamata a samu wannan asibitin, sannan akwai wannan ambulance, sannan kuma suna da namba na waya wanda yake kowa yana da shi. Wata an ba mutane, an wayar da kan mutane aka cewa ga number idan hanya, kowane hanya idan ka kira wannan, cewa wannan number shine. Sannan su kuma ana wadata su, kamar yadda muka sani, ana wadata su da kayan magana.
Haka ne.
To su kuma a lokaci guda zaka samu cewa suna akwai wannan mutum idan ya tashi da safe, misali yau kai ma'aikacin lafiya ne, amma aikinka, asibitinka na kan hanya da kake aiki a cikin shi yana hanyar Abuja zuwa Kaduna ne. So haka da gari ya waye, asibitinka zaka tafi, wannan kan hanya zaka tafi. Kana zuwa zaka tashi ka tafi wannan asibiti, ka je wurin ambulance ɗinka, ka tafi asibitin ka kamar yadda ake report asibiti da komai da komai. Watan kai kana jira ne da an samu mara lafiya akan hanya, watan ku ne na farko za ku fara zuwa wurin. Idan an ɗauki marasa lafiyan nan, ku za ku duba su, wani taimako ya kamata ku ba su.
Ma'ana tun da ce babu wasu awanni da zai zama na babu ma'aikaci a wajen.
Na'am.
To misali da kace in ya tashi da safe, ma'ana shifting kenan ake yi ko kuwa ya abin yake, ko kuwa daga safe ne zuwa magariba aikin su yake kenan?
Na'am, su ma aikinsa shifting ne, kamar yadda aikin lafiya yake na asibiti. Watan akwai safe, akwai rana, akwai dare. To su ma haka aikin wannan yake. Akwai safe, akwai rana, akwai dare, saboda al'umma da suke tafiya ko rashin lafiya bai bambancewa dare da rana.
Ma'ana dai lokacin shifting ɗinsa idan zai fara, shi ya san lokacin da zai kai shi can, sai tashi tun kafin lokacin kenan.
Na'am, a ba zai tashi ba sai mai karɓan shi ya zo, saboda shi aikin lafiya yana da ka'ida.
A shi mai tafiya wajen kenan.
Yau shi mai tafiya wurin, duk ma'aikacin lafiya da yake wurin, da yake a zaune a wurin, misali lokacin tashin shi yayi ƙarfe 2 misali, kaga ba zai bar wurin ba sai wancan da zai karɓe shi ya zo.
Haka ne.
Ya zo ya ga cewa to ga idan akwai marasa lafiya, misali zai ce mashi ga marasa lafiya suna shan magani kaza, kamar yadda aka ka'ida aikin lafiya yake, ga irin ciwon su, ga rashin lafiyar su, zai duba da wannan fayil din nasu da komai da yake a rubuce.
Zai duba sai ya gani ga marasa lafiya, ga shi sauransu. Idan kuma wanda za a ɗauke su a kai su asibiti ya fi ƙarfin ciwon su, ya fi ƙarfin a ɗan ajiye su ana ba su magani, za a ɗauke su a kai su asibiti tare da wannan duk bayanan da aka ɗauka nasu na marasa lafiya. A lokacin da a misali Allah ya kai aka hatsari a hanya ko aka wasu abubuwa, za a ɗauke su watan asibitin farko za a fara su ne wannan asibitin, saboda kaga an ɗauki bayanansu da komai da komai.
Haka ne.
Idan aka duba su sai a ga cewa rashin lafiyansu watan ya fi ƙarfin wannan wurin.
Eh. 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 Haka ne.
To daga nan sai a musu taimako na gaggawa duk da ya kamata a musu. Tunda da farko daga in ma hatsari suka samu, daga nan ita ambulance ta ɗauke su, ma'aikatan lafiya za su duba su, su ba su magunguna, su auna jinin su, duk komai, su auna hawaye wannan ɗinsu, duk abin da ya kamata su duba su, sannan su ɗauke su su kai su wannan wurin.
Mhm. Eh. Eh. Mm.
So idan lokacin da aka kai su, likitan ya ƙara duba su, ya duba, ya ba su iya taimakon da zai ba su.
Mm. Mm.
Idan aikin ya fi ƙarfin a aje su a nan, zai ce to a kai su asibiti na wuri kaza.
Eh. To, cikin gari kenan. Eh.
Yauwa, cikin gaggawa. Wanda zaka samu cewa idan aka ko da hatsari aka yi, zaka samu cewa wani ciwon nashi za a yi mishi allurori da wasu kulawa.
Haka ne. Ko kuma za a yi aiki ne.
Yauwa, amma wani kuma za ga nashi yayi muni, wato yana buƙatar ƙwararru wanda za su duba shi.
Haka ne.
So a lokacin kaga bai buƙatar aje shi a wannan wurin.
Haka ne.
So a lokacin amma za a bashi mai taimakon gaggawa wanda yake za a ceto ran shi.
Mm. Na farko.
So wani kaga zai hana sakaci da rayukan al'umma da ake yi.
Haka ne. Mm.
So a wannan lokacin za a ɗauke shi a kai shi asibitin da ya dace.
Gaskiya ne.
Kaga su amfanin su kenan.
Haka ne.
So lokacin da wannan ma'aikacin ya zo, ya san inda zai tafi aiki.
Mm. Eh.
Watan shi ba asibiti zai je cikin gari ba wanda al'umma suke asibiti.
Eh, shi ya san inda yake.
Na'am, ya san asibiti na kan hanya zai je. Zai tafi wannan motan, walau yana cikin moto na a shi ba a cikin moto yake ba, yana zaune ne, aikin shi a cikin wannan asibitin, saboda za ga ambulance ne ba guda ɗaya ba, amma suna tsake, suna kan hanya ne.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
So a wannan kan hanyar zaka samu cewa mutane da suke tafiya kan hanya, misali ka ɗauki daga Abuja zuwa Kaduna ko daga Kano zuwa Abuja, sun san lambobin da yawan da abu ya faru a kan hanya za su kira su.
Eh. Mm. Eh. To, kowa ya san lamba ɗin.
Kowa ya san number.
Kamar irin lambar nan ta sa katin waya. Yanda kowa ya haddace sai ya sa lamba kaza sannan ya sa ya loda katinsa, to kusan haka ne.
Yawwa, na'am. Ya loda katin shi. Yau kusan haka ne, saboda an waya da kai mutane sun san wannan ba, saboda akwai in an samar da su zaka samu cewa mutane sun sani.
Mm. Haka ne.
Shi kamar yadda kawo wannan number na da mutane suka riƙe, ai sakamakon cewa an samar da katin ne da number.
Eh.
Saboda haka an samar da magana abin da ya shafi waya da magana, so mutane suna siyan katin.
Haka ne. Mm.
So akwai katin, akwai number. So yau da kullum mutane suna sawa, kowa ma ya haddace.
Eh. Gaskiya ne.
So baya buƙatar ma ka ce mishi ma in zai sa kuɗi ya me ya kamata ya sa, ya riga ya sani.
Mm. Haka ne. Eh.
Saboda haka to da an samar da wannan motar da wannan tsari na lafiya na asibitocin kan hanya na kula da mutane, saboda irin wani abin da ke faruwa, zaka samu al'umma sun haddace lambobin.
Eh. Eh. To.
Kowane mutum za ga ya haddace nan da nan, zaka an tabi da abu ya faru zai ce a kira su.
Haka ne.
Su kuma dama suna jira saboda akwai kayan maganganu magana a wurin su.
Eh.
So lokacin da suka ji kira za su zo a guje saboda akwai wannan kayan aiki, saboda aikin su kenan.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
So ba wai ana jira sai kamar yadda muka yi magana a baya sai an tsare motan fasinja an loda mutane ba
An sauke. Gaskiya ne.
sannan a zo a ɗauki mutane a kai su asibiti ba. Wanda za ka samu cewa a lokacin da aka ɗauke su wani ma da ciwo, ciwon nashi ma bai kamata a ɗaure ba, saboda da yawan matsalar da ake samu a nan ake samu kenan.
Subhanallah.
Za ka samu cewa a lokaci guda saboda waɗanda suka ɗauki mutanen ba ma'aikatan lafiya ba ne, an yi hatsari, mutane sun ji ciwo kasan jin raunuka, amma har aka bar ƙwayan cuta na abin da ake kira tetanus ta shiga.
Mm. Mm. Haka ne. Eh.
Za ka samu cewa a lokaci guda ma misali mutane sun ga jini na zuba amma an ɗaure.
Subhanallah. Eh.
So wannan ƙwayan cutar ya riga ya cika, ya riga ya shiga.
Mhm.
To ya riga ya shiga jikin mutum, an riga an ɗaure an kai shi.
Subhanallah. Eh.
So wani ma ba an kira za ka sai ya kai ko a yanke mishi hannu ko a yanke wani ɓangare na jikin shi, saboda cutan ya riga ya shiga.
Haka. Mm.
Amma lokacin da abu ya faru, tunda akwai wannan abu, sai aka kira ma'aikatan lafiya.
Eh. Eh. Ƙwarai.
Kaga su dama aikin su ne, ƙwararru ne akan wannan fannin, suna zuwa sun san abin da ya kamata su yi, sun san inda ya kamata su kai mara lafiya, sun san ga matakan da ya kamata su ɗauka.
Mm. Haka. Gaskiya ne. Mm.
So kaga su amfanin su kenan.
Haka ne.
Kaga aikin su a wajen asibiti ne, ƙaran masu asibiti akan hanya.
Gaskiya ne. Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
So ba aikin su ba ne kuma ya zama cewa a cikin asibiti ba ne, su a wajen asibiti ne.
Mm.
Kaga mene kenan?
Haka ne.
An samar da asibitin kan hanya, sannan kuma suna aiki a cikin gari.
Mm. Gaskiya ne. Haka ne. Su ɗin kuwa.
Su din kuma su wayannan ambulance suna aiki a cikin gari, wanda ke zaka samu cewa duk wani abu da zai faru a cikin gari, wanda zaka samu kamar yadda muka yi magana manyan hanyoyi, dama wani ana gina shi asibiti da su ma'aikatan aikin su a wurin, sannan kuma ana da ajiye musu motoci.
To. Eh. To. Eh. Mm. Mm. Haka ne. Da ajiye musu motoci.
Na'am, sannan kuma ana ba su motoci ita wannan ambulance, sannan a cikin gari suna yawo.
Haka ne. To. Sun.
Su yauwa su aikin su kenan, suna yawo. Da an yi hatsari ko wani abu ya faru, ko da ka zo wucewa ne kaga an yi hatsari, zaka kira su. Kana kiran su kuma za su zo wurin.
To. Tunda dama suna ta yawo ne kamar taxi.
Dama kawai aikin su kenan, eh, kamar taxi ne dama za ka gansu a cikin gari suna yawo.
Kamar taxi kenan.
Da wani abu ya faru, an buge wani ne, gobara ne ya faru, ko me zai faru a cikin gari, da ka kira su za su zo.
Mhm. Eh. Mm.
So da sun zo za su zo su ga abin da ya faru. Duk abin da mutum yake so na ga za su yi mishi, su kai shi asibitin da ya dace, su duba su kai shi asibitin wanda za ka samu cewa a wasu ƙasashen dama su aikin su kyauta ne, amma a wasu ƙasashen ban san su yanayin tsarin su ba, zai zama cewa sai an biya ne ko su, amma a wasu ƙasashen dama duk wanda ya hatsari ko ya zama cewa mara lafiya wanda gwamnati ne ta samar da irin wa'annan kayan Kula da lafiyan al'umma za ka samu cewa kyauta ne.
Eh. Haka ne. Haka ne. Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Ma'ana da ɗaukansa daga inda ya hatsarin zuwa asibiti zuwa maganin da za a yi masa duk kyauta ne kenan?
Na'am, duka da ɗaukan shi daga asibiti da maganin da zai sha daga wurin hatsarin da inda ya hatsarin da duk maganin da za a mashi kyauta ne.
Daga wajen hatsarin. Eh. To.
Saboda shi ɗan ƙasa ne kuma tsautsayi ya faru da shi.
Kuma tsautsayi ne ya faɗa masa.
Wata ma ka lura da kyau, ko ba ma ɗan ƙasa ba ne, wasu ƙasashen in dai kai a matsayinka na mutum ka yi hatsari, to in wa'annan suka zo ba ruwansu, kai ɗan ƙasansu ne, kai ba ɗan ƙasansu ba ne.
Mm. Eh. Haka ne.
Abin da suke ɗauka su ceto ranka.
Ƙoƙarin su ceto rai.
Su ma'aikatan lafiya ne kuma an gina su ne akan su taimaki al'umma. Ita gwamnati tana taimaka ma al'ummanta ne, ba tana kashe al'ummanta ba ne, ba tana barin al'ummanta suna mutuwa ba ne.
Mm.
Saboda a lokaci guda tunda ana maganar lafiya na al'umma, sai zama na al'umma suna tafiya akan hanya, amma ba a yi tunanin cewa ya kamata a gina ma mutane ƙaramin asibiti kamar yadda muke gana shi wannan ambulance a tanaji wannan asibitocin kan hanyar ba, su wannan ambulance ɗin ba.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
An bar mutane suna tafiya, sannan a yanayin tafiyan zaka samu cewa babu ka'ida na tafiya na gudu da ake da sauran abubuwa.
Haka ne. Mm.
Mutane zai tashi a yi hatsari, kaga mutane da yawa sun yi hatsari a lokacin. A lokaci guda kuma sakamakon zuwa a taimaki al'umma yakan sa su mutu a wannan hatsarin.
Eh. Haka ne. Rashin zuwa da wuri.
Rashin zuwa da wuri, saboda babu kayan, babu ma'aikatan da su kula da su. Zaka samu cewa kafin a kira asibiti ko kuma kafin a ɗauki motu mutane a sa su a motan fasinja, wasu motan zaka samu an yi hatsarin fasinja ne suke fita a cikin motan a sa su.
Mm. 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 Eh. Haka ne.
To za ka samu cewa sai an ɗauke su an kai su wannan asibitin, kafin a kai su sai ga wani abu ya faru daban, ko mutum kuma ya rasa wani ɓangare na jikin shi sakamakon ba a ɗauke shi daidai ba, ba a shi mashi maganin da ya wannan ba, ko ƙwayoyin cuta sun shiga.
Haka ne. Eh. Ko kuma ƙwayoyin cuta sun shiga.
So amma idan an tanadar da wannan ma'aikatan kamar yadda aka gina asibiti, abin da muke magana kenan, an gina asibiti wanda yake babban asibiti ne, amma ba a gina ƙaramin asibiti wanda ake kiran shi pre hospital ba, watan su wa'annan ambulance service ba, babu su.
Mm. Eh. Haka. Eh. Mm. Eh.
Da yawan wasu ƙasashen zaka samu babu wannan abubuwan, babu su a cikin gari, babu su akan hanya.
Haka ne. Eh. Kusan dai idan ya yanda ya kamata ya kasance shi ambulance kama a ce kamar aikin ɗan sanda ne.
Na'am,
Yanda ko ina ake ajiye police station ko outpost ƙanana haka, to haka ya kamata ya zama su ma ambulance suna wajen kenan.
na'am, na'am, haka ne kamar yadda, na'am,
Za ga 'yan sanda kan hanya, kan manyan hanyoyi, haka ya kamata ka ga ambulance kan manyan hanyoyi kenan.
eh, haka ne. Idan da kamar yadda ake magana inda kama ake aje 'yan sanda saboda su kula da tsaro na mutane da abubuwa, haka ma ya kamata a aje su wa'annan ma'aikatan lafiya a kan hanya, ya zama da cewa suna kula da lafiyan al'umma ne da lungu-lungu na cikin gari, kamar yadda shi jami'in tsaro yake kullum.
Eh. Tsaro, eh. Eh. To. Eh. Da lungu-lungu na cikin gari.
Ita gwamnati ta ɗauki al'umma, ta ɗauki jami'an tsaro ne saboda su kula da me lafiyan tsaron al'umma su, lafiyan al'umman su.
Mm. Mm. Eh.
So haka ma'aikata, haka harkar lafiya ya kamata ya kasance.
Eh. To.
Haka shi ma ya kamata ya kasance kamar yadda aka gina asibiti saboda kula da lafiyan al'umma, haka shi ma ya kamata a gina, a samar da wannan motocin akan hanya na kula da lafiyan al'umma.
Mm. Mm. Kamar yadda 'yan sanda ke patrol a cikin gari, haka motocin ambulance ya kamata su ma su ringa.
Na kamar yadda ya kamata su kasance, idan su 'yan sandan da suke aiki wanda za ka samu cewa in su suna aiki saboda tsare lafiyar al'umma ne, to haka ya kamata su yi.
Mm. Mm. Eh. Haka ne.
To amma nan abin da ya shafi harkar lafiya, su ya kamata su kasance, ya zama da cewa an samar da wannan, kamar yadda ita gwamnati za ta ware kuɗi ta ce ta kashe miliyoyin kuɗi wurin tsaro, ta kashe miliyoyin kuɗi wurin siya ma jami'an tsaro motoci, kayan aiki, da haka ya kamata ta kashe kuɗi wurin samar da ma'aikatan lafiya ambulance wanda yake su wannan su riƙa za kayan aiki da ambulance da ma'aikatan da kayan aiki, a ɗauki ma'aikata, a ɗauki ma'aikatan wanda su yi wannan aikin da kuma motocin a samar da su da kayan aiki wanda zama cewa suna yawo ne walau akan hanya, manyan hanyuka na ƙasa, sannan kuma walau a cikin gari suna lungu-lungu.
Su ma haka ya kamata. Mm. Kayan aiki. Mm. Mm. Da kayan aiki. Eh. Mm. Haka ne. Mm. Eh. Lungu-lungu.
Wani abu ya faru, a'a wani gida ne gobara ya faru, a'a wani an yi hatsari taro ake yi, wani ya kaza, za a kira su.
Mm. Mm. Taro ake yi. Eh.
A'a ana tafiya ne akan hanya a cikin gari, mai mashin ya buge wani ko mai mota ya buge mashin ko wani abu haka, an samu da wani matsala, nan da nan za a kira su.
Haka. Haka ne. Mm. Mm.
Kaga ba wai ya kasance an yi hatsari kuma ana tunanin ina za a kai mara lafiya ba, an bar al'umma da sauransu ba.
Haka ne. Mm. An bar al'umma da haka ne.
Saboda za ka samu cewa da yawan wani hatsari idan an yi, za ga mutane suka taru akan mutum.
Mm.
Su asibiti ana abin da muke so mu magana, su asibiti ba aikin su ba ne su fito su ɗauki mara lafiya wanda ya hatsari akan hanya.
Haka ne. Mm. Eh.
Abin da muke so mu bambance tsakanin aikin su wa'annan ambulance service wanda aka samar da su suna tafiya akan hanya ne da kuma cikin gari.
Haka ne. Mm. Ambulance da kuma haka ne. Mm.
Wato su ba asibiti wanda yake an gina asibiti ne na asibiti, na'am, haka ba ne.
Ba ambulance ɗin asibiti ba. Haka ne.
Kaga ambulance take a cikin asibiti, ba zai a ce dan akwai asibiti a nan sai aka ce an yi hatsari sai ga ambulance kawai ta fito ta kwaso wa'annan ba, ta kawo su asibiti ba.
Mm. Haka ne. Eh. Haka ne. Da haka za ka ƙasashen da aka ci gaba kenan an yi hatsari za ka ga ba wanda yake zuwa wajen. Musamman idan mutum ya faɗa haka ba sa mutane ba za su zo su taru a kansa su fara ba shi wani taimako ko ɗaga shi.
Na'am, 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 haka ne.
Ana jiran mota ta zo ne. Ana jiran ma'aikatan lafiya su zo su yi.
Eh, na'am, haka ne, saboda an samar, an tanadar da su. Saboda abin da dama al'umma, kamar yadda zaka samu cewa su ƙasashen da ba tanadar da su ba, cewa ai ba laifin al'umma ba ne saboda ba a samar da kayan aikin ba.
Mm.
Su wanda aka samar musu da kayan aikin, wato sun ma riga sun saba.
Eh. In an yi hatsarin zai wahala ka ga mutum.
In an yi hatsari zaka kowa tsaya saboda ya san cewa zai daga waya ne, ƙoƙarin shi ba wai ya je ya wannan ba, nan da nan zai danna saboda ko ya riƙe number, kamar yadda ka kawo number, kamar number kati ne na waya, mutum ko zai danna ne
Ba aikinsa ba ne. Mm. Eh.
Kowa ya gani zai ƙoƙari ya kira mota.
Ya kira number nan da ya kuma kira, yana kiran su za su zo.
Haka ne.
Zai faɗa wuri kaza an yi hatsari, ga su nan yanzu a wuri kaza. Kana kiran waya da ka ba su mintuna za a gansu a wurin, saboda dama akwai sana yawo, akwai su a kusa da wurin. To an tanadar da su, kuma an tanadar da su kowane yanki akwai su. Ba wai za a ce a gari ko an tanadar da motoci ba ne kaɗan, a'a, kowane ɓangare na garin za ka samu cewa akwai su. Akwai masu kula daga yanki kaza zuwa unguwa kaza, akwai masu kula daga yanki kaza, an rarraba su.
Ƙwarai da
Wanda su kuma aikin su kenan dare da rana.
Aikin su dai kamar aikin ɗan sanda.
Kamar aikin ɗan sanda ne.
Yanda suka rarraba unguwanni a tsakanin su su police station na 'yan sanda, haka ya kamata ambulance su rarraba.
Na'am, haka ya kamata ambulance ta yi wannan ɗinsu. To kaga idan ka lura anan, kaga aikin ambulance wanda yake ambulance service da muke magana, emergency service da muke magana, ya sha bamban da ambulance na cikin asibiti.
Eh, ƙwarai da
Saboda shi ambulance na cikin asibiti tana tsaye ne a asibiti.
Eh, tana ɗaukan umarni daga asibiti.
Daga asibiti ne.
Haka ne.
Saboda ita kafin ta fita ta anshi umarni, ba ta kama al'umma ba.
Ba daga al'umma take ji Haka ne.
To su ita kuma wannan
Da murya al'umma take ji.
murya al'umma kawai ita ta tana kamar yadda aka sani shi, kamar yadda ka kawo, kamar aikin jami'in tsaro ne, wanda shi kawai yana jira ne a ce mishi ga ɓata gari can, ya je wurin ya hana wannan.
Haka ne. Ko da yaushe motarsa a shirye
A shirye take. So haka su ma suke, an cika motar su kamar yadda ake cikawa 'Yan sanda da mai da komai da kayan aiki.
Motar 'yan sanda.
Haka su ma ya kamata su abin da suke jira kawai shine a kira namban su. Da an kira wuri kaza an yi hatsari, za a gansu a wurin.
Cikin gaggawa.
Cikin gaggawa. So kaga bambancin aikin tsakanin aikin su a asibiti da aikin wayannan motocin a wajen asibiti.
Haka ne, inda ma ake hasashen za a samu hatsari, za a gansu a wajen suna jira. Kamar yadda 'yan sanda suke zama wajen da ake taruwa ana tunanin kila a yi rigima ko wani abu.
Na'am, haka ne.
To su ma za ka ga suna jira a wajen, kila an yi rigima a samu wanda ake buƙatar taimako. Su ma ya kamata su kasance a
Na'am, haka. Eh, na'am, haka ya kamata su kace. Zaka samu cewa duk inda ake tunanin cewa mutane suna aiki, ya zama cewa kuma ayyuka ana tunanin cewa za a iya samun hatsari, za a iya samun matsala a wurin ko wani abu ya faru, to za ga an tanaji irin wannan motar. Saboda abin da ake tunani ba wai ana fata ya faru din ba ne, a'a, ana kiyayewa ne, saboda da in ya faru din to a ɗauki mataki na gaggawa.
Haka ne.
Ba kamar yadda ake magana an yi hatsari, moto ta buge mutum ko mashin ya buge mutum, sai ga an bi mutum a kwance ba.
Ba al'umma su za su ɗauke shi.
An bar al'umma za su ɗauke shi. Kaga na farko ma yanayin ɗaukan, saboda abin da kaga mutane ba su mutane, saboda shi ɗaukan mara lafiya akwai yanda ake ɗaukan mara lafiya.
Gaskiya ne.
Shin wani irin ma hali yake ciki, wani ɗauka ya kamata kai mishi? Kaga ma'aikacin lafiya shi ya san wannan, ba mutum wanda yake Bai karanta ba zai ɗauke shi.
Bai karanta ba.
Sannan kuma a yanayin da yake ciki ya kamata a ɗauke shi, me ya kamata a yi mishi? Kaga idan ma'aikacin lafiya ne shine sun zaka musu. So amma idan akwai wannan motocin, to za su zo.
Gaskiya ne.
Za su zo su ɗauki mara lafiya, sannan idan suka zo za su yi mishi aikin da ya kamata su yi mishi. Sannan idan asibiti ya kamata su kai shi, za su kai shi asibitin da ya kamata su kai shi, saboda a yi mishi magani akan abin da ya kamata. Kaga sun taimaka ma shi wancan asibitin da gwamnati ta tanadar na wannan abubuwan. So amma a wasu tsarin wasu ƙasashen lafiya babu.
Haka ne.
To yasa zaka samu cewa asibitoci yana cunkoso. Zaka samu cewa asibiti guda ɗaya a gari bai iya wadatar da al'umma. Saboda menene? An mai da asibiti kamar yadda muka yi magana, da yawan wasu ƙasashen sun mai da asibiti shine asibiti, a gina babban asibiti a ce shine asibiti. Watan babu wa'annan motocin ƙananan asibitocin, wanda da yawan wasu rashin lafiyan ko wasu abin wasu ciwo da ake samu, su ne suke ba da taimakon su magance shi, ba sai ya zo babban asibiti ba.
Magance shi, Asibiti ba.
Saboda ƙananan asibiti ne akwai su akan hanya, akwai su a cikin gari, wanda zaka samu cewa suna yawo.
Haka ne.
Da abu ya faru za su yi.
To dakta, bisa wannan bayanai da kai muna godiya. Za mu ɗan je hutu ni da masu kallon mu, insha Allah sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya sosai bisa wannan gamsassu bayanai, insha Allah mun gode. Masu kallon mu, za mu je hutu, sai a biyo mu insha Allah.